Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, sakamakon yadda a yanzu haka wasu da yawa suke kira ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar Benin ɗin akan su zo su haɗe kansu domin su ci gaba da hulɗa a tsakaninsu, a tsakanin ƙasashen gaba ɗaya. Kamar yadda mutane da yawa suna ganin cewa idan har suka haɗe kansu, kasuwanci sai ya fi tafiya, haka zalika kuma duk wani harkar ci gaba zai fi tafiya tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun rahotanni a dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda alaƙar ƙasar Jamhuriyar Nijar take kasancewa da ƙasar Benin a halin yanzu. Duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ita ƙasar Jamhuriyar Nijar a koda yaushe fafutukar da take ita ce shine ta ga cewa ta kawo ci gaba a ƙasarta, haka zalika kuma duk wanda baya son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya rabu da wannan ƙasa. Hakan ne sa a yanzu haka wasu ƙasashe da dama ba sa hulɗa da ƙasar Jamhuriyar Nijar, sanadiyar yanda a yanzu haka mutane da yawa burinsu shine su ga cewa sun yi hulɗa da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma kuma akwai dalilai da ya sa a yanzu haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar baya alaƙa da wasu ƙasashe da dama. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wasu labarai ka saurara domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin a dangane da lamarin haɗin kan da ake ikirari a yanzu haka. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa Nigerian, ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi liking, hakan kuma yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Na ga a cikin wata faifan takarda da ga yana yawo, in gaskiya ne, wanda aka ce an aiko ma Niger invitation daga ƙasar Benin na rantsar da sabon shugaban ƙasa, yanda aka ce Prime Minister Alhaji Lamine Zeine gobe 24 ga watan Mai zai tafi a ƙasar Benin wurin rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin. To in gaskiya ne wannan abin, alhamdulillah. Muna son mu yi tsokaci a cikin wannan takardar. Ku sani da cewa wannan nema a shirya da Niger shi ya hana mu Talon wucewa takara. Saboda sun sani Niger da Talon ba yadda za a yi a sake shiri. Akwai wuya ne a ce tsakanin gwamnatin Abdulrahman Tchiani da Talon sun sake shiri, akwai wuya. To saboda haka wannan abin shi yasa 'yan Benin suka yi wannan dogon tunani, suka hana ma Talon takara saboda a aza wani, aka azo na kusa gare shi. To wannan duka ba abin mamaki bane. Alhamdulillah, mu muna neman haka, kuma mun san Benin ta yi mu son neman haka nan. Amma mun san da cewa insha Allahu zuwan nashi yana da amfani, saboda Benin ƙasa mu ce makwabciya, ƙasa ce kuma abuki amine Niger ce, in ba dan da haka ta faru ba. To alhamdulillah, wannan muna goyon bayan zuwa na shugaban ƙasa 100 bisa zuwa na prime minister wannan wurin 100% wannan taron, saboda akwai example da ya kamata mu yi aiki da shi. Wannan ba komi bane. In mun diba yau dai, mun sani da wuya ne a ce a wannan halin da ake ko sun ji an zamana za a gyara wasu halakoki na diplomasiya, amma shi zancen a ce an buɗe wannan iyaka tsakanin mu da Benin abu ne mai wuya.
Amma za mu hokawa saboda kun sani akwai example da za ni kawo muku. In kun diba kun ga wannan Talon ya kawo, ya jawo ya aza, yana niyyar kamar ɗan aikin shi na tare da shi. To wannan ba komi ba ne. Za ni kawo muku wasu example. Ku ɗauki example na farko ga Thomas Sankara su da Blaise Compaoré, haka ake aka rabu. Sai ku dawo ku gani Tandja su da Hama Amadou, haka ake kuma aka rabu. Mu komo wajen Bare Mainassara su da Dauda Wanke, haka ake an ka rabu. Sai ka koma kuma ka komo wajen Muhammadu Isu su da Bazoum, haka ake kuma an rabu. Yanzu kuma ga kuma nan ga Senegal, Bassirou Diomaye Faye su da Ousmane Sonko, su ma haka ake. Yanzu jiya Bassirou Diomaye Faye, su Ousmane Sonko ya kai démission kin shi ya aje na hita daga Prime Minister na ƙasa. Kenan wannan ba abin mamaki ba ne. Duk yadda mutum ya ce in dai shugabancin ƙasa na zai yi, yana son wani ya yi mai biyayya, to wannan wurin an iya samu matsala ko ta ina ce. Kenan wannan kar ya tada mana hankali. Mun sani hanya tana da tsawo, in ana zuwa kai ake yi. Don haka wannan zuwan na shugaban na Prime Minister Alhaji Lamine Zeine bai ba mu mamaki, kuma muna fatan hakan saboda zai sa a gyara wasu harkoki na diplomasiya tsakanin mu da Benin, ko da iyaka ba ta rufe ba, ko da ba a buɗe iyaka ba. Saboda mun san da cewa idan wa'annan ƙasashe mayya da ke ajiye sojojinsu a cikin ƙasar Benin, in dai suna cikin ƙasar Benin, akwai wuya Nijar ta buɗe musu frontière. Saboda ku diba lokacin da ana tsakan tsanani na rashin abinci da rashin magani, wanda lokacin da Nijar ga kwamba a bi cikin Burkina, a bi Dori, a ratsa cikin tsakan Burkina, a je Togo a ɗauko kaya a kawo ma Nigeria abinci. Kafin a zo abinci ya kusan yanke, a zo a kawo abinci a Nijar a sai shi da tsada. Duk Nijar ta yi hankuri da wannan saboda waɗannan sojoji azzalumai da ke cikin ƙasar Benin yasa Nijar bata buɗe frontière kinta ba, dan mun san abin da annihin su kenan. Har gobe har jibi mun san da cewa in dai suna nan akwai wuya a buɗe wannan frontière na Nijar da Benin. Kenan mu dai muna fatan Allah Ubangiji wannan zuwa na Alhaji Lamine Zeine, Allah Ubangiji ya sa ya zama ma Nijar alheri, ya zama ma ƙasar Benin alheri. Mun sani Nijar da Benin ƙasashe ne makwabta masu halaka ta kirki, ba dan da haraka ta siyasa ta shiga ciki ba. Kenan ko da yaushe mu neman mu dai Allah Ubangiji ya shirye su a gyara.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ganin cewa a yanzu haka ya kamata a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin sun zamto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya akan irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Sai dai wasu da yawa kira ga suke ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar shine ya san irin mutanen da zai yi alaƙa da su. Domin wasu za su nuna suna so su yi alaƙa ta gaskiya da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai bayan nan alaƙa ta ƙullu mai ƙarfi, sai ka ga an zo ana yaudarar juna, ko kuma mu ce an ci amanar ɗaya daga cikin ƙasar. Hakan ne ya sa wasu da yawa a yanzu haka suke kira ga shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani akan ya kula da wasu al'amura, wanda mutane da yawa su ma suna kira ga shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, akan ya kula da wasu abubuwan da suke wakana a halin yanzu a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da wasu ƙasashe. To babu shakka a yanzu haka fatan mutane shine a yanzu haka a yi kyakkyawar hulɗa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin. Haka zalika waɗanda suke so a yi wannan alaƙa suna da yawa. Haka zalika waɗanda suke so a ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin su ma suna da yawa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa a yanzu haka a dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa a yanzu haka suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan gagarumin al'amari ya kasance a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin ɗin. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu, kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kawo mana ƙarshen maƙiya ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin a yanzu haka addu'ar da ya kamata mu ringa yi kenan a koda yaushe. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Shin za ka ji daɗi idan har ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙara ƙulla alaƙa tsakaninta da kuma ƙasar Benin, ko kuma kana ganin cewa ba za ka ji daɗi ba? Domin mutane da yawa a yanzu haka wasu daga ciki suna jin daɗin Yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take so ta ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe da dama, amma kuma wasu da yawa ba sa jin daɗi. A yanzu haka mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Kada ka manta mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.